Tarihin Shehu Tijjani mun yi shi wajen awa 100 ne, suna nan ga mai son shi a kwamfuta. Ana kan na faɗa da zuwa ce da fara maulidin Shehu Tijjani zai kashe wajen shekara wajen 30. Da fara maulidin mana Shehu Tijjani da lanu ya kai wajen shekara wajen 30. Mu duk shekara sabbin samfuri yake bayarwa. Sababbin yake ce musu? Sabbin samfuri ko? Wato ana ba da new moda ne. Nakan ɗaɗɗauko su, nakan ɗauko su wanda tuntun an san su, saboda tuntun kai mana misali tare da kai ka taɓa jin su ko ka ta jin su, amma kila kuma wani jiya ya zo a bashi ɗariƙa. Wani shekaran jiya ne, wani waye ne ya fara zuwa nan. Kaga na ce ba zan taro na baya ba wasu daga ciki kana ta kamun kai ka sani, to su ma su mu sani ba. Ko anan ba sabin zuwa anan. Eh, akwai su mana gasu nan barkatai. Ai, wallan masu tsawon kafa rigirigi. Da shi na akwai shi Halifa bin Karbubu a Shallali a Zaharani, da shi Halifa bin Kumaitin da a Samguni, da shi Halifa bin Habur a Shallali. Duk wannan new moda ne. Duk new moda ne. Ai a cikin littafin shi da janar zalana wanda muka samu su daga can pass na shi Muhammadu Mushiri ɗin nan, Aljami bin Mushiri. A Farida yana cewa wa dali jawahir al-ma'ani wa jami'a bin Mushirin fa fihi ma mazaya dariqati. Shi Muhammadu Nazifi ke cewa da zalanhu, ka nemi jawahir al-ma'ani, ka nemi jami'a bin Mushirin in dai kana son sanin Tijaniya, ka san wane shi Tijani. A cikin su ma, a cikin su akwai manya-manyan ɗariƙu, akwai manya-manyan darajoji na Shehu Tijjani, da kuma manya-manyan faɗa ɗariƙar Tijjaniya. To wannan Jami'a bin Mushirin babban littafi ne. Mun je maulidi cikin Zamfara, wani ƙauye ana ce mishi, mene sunan ƙauyen? Akwai Na Huce, Na Huce. Ga jikan ma'aiki nan. Garibi dan farere. Malamin tarihi kuma gaba kai. Nan malamin tarihi za ka a da kuma shi kujera kawai kai. Na sharifi.